Ghazwatu Bani al-Mustaliq ko Ghazwatu al-Muraisi da Hadithatul Ifk shine bayanin da ɗazu irinsa ya gabata, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai san gaibu ba. Da ya sani, da hammi da tashin hankali da bakin cikin da ya same shi a wannan tsakanin wajen kwana 40 da bai same shi ba. Tun da kawai zai faɗa, an gane ko? Ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. An gane? Ba wai ya yanke cewa matarsa ta yi ba daidai ba, tun da ya riga ya faɗa cewa bai san komai ba akan ga wani matarsa ya alkhairi. An fahimta ko? Amma da dai ɓacin ran da bakin cikin bai kai shi haka ba. An gane? Wanda hatta kai shi ga cewa da ita a wani lokaci tsakanin wannan kwanakin cewar idan kin san kin yi ba daidai ba, ki tubar wa Allah. Bawa idan yi ba daidai ba ya tubar wa Allah, sai Allah ya gafarta masa. Ta ce wa iyayenta da suke wajen, me za ku ce? Ba su iya wani abu. Ta ce to, ko kuma magana da Annabi ya faɗa, ta ce magana ce kuma abin da za ku faɗa kenan. To ni ba abin da zan faɗa muku illa kamar abin da baban Yusuf ya faɗa shi a sannan ba ta san sunansa ba. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kaga wannan ina da bayyana cewa manzon Allah sama bai san gaibu ba. An fahimta? Wannan ne yasa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu arda da ya ga tashin hankalin da manzon Allah sallama ya shiga akan wannan mas'alar, yake cewa, ya Rasulullahi, mata suna da yawa. An gane ko? Kashi ma ba wai ya ce ta yi ba, a'a, amma ba saboda tana matarka dai kake damuwar da wannan sauran saka ba, to ka auri wata mana ba ita ba. A gani? Wanda wannan duk ina wannan menene, kowa irin gudunmawar da yake bayarwa dan maganta manzal sama wannan damuwar da ya shiga. In ba haka ba, ai ko ya auri wata, ai tana matarsa aka faɗi wannan illar ko? Ko mutumin da yake da mutunci, ko mu farar hula ga magari, mace in ka aure ta, ai ko kun rabu ba fatan shari kake mata ba. An fahimta? Yawwa. Haka ita ma kuma in tana da sanin ya ga tana tarbiyya, kai ba zama tana maka fatan sharri ba. An fahimta? Eh, amma ta ɓangaren namiji ya wannan ya fi fitowa, saboda shi yake da damar, matuƙar ba mata huɗu ce da shi ba, zai iya tunanin dawo da ita. Ita ko musamman ta aure wani, kaga ba ita babu shi, saboda haka tunaninsa ma ba abu ne da zai zama nagarta a tare da ita ba. Ina fata an gane. Wanda a wannan abun shine abin da waɗansu munafukan suka ɗauka, suke ƙoƙarin su aibata na Aisha a kai, an gane ko? Kuma shi na Ali. Daga kowane ɓangaren ana samun wawaye da mahaukata. Wani su ce gashi ya aibata ta, wani su ce gashi ai ma ga abin da ya faɗa akan ta, ta tsane shi daga abin da wannan babu abin da zai hana ta ji ba daɗi a ranta. An gane? Wanda musamman ga mata, in an zo wannan, kuma da kuke mazanku gama gari farar hula, duk wanda ya zo ya gaya mijinki cewar in wata matsala da ake faɗa game da ke kawai, ai ga mata nan da yawa, za ki iya ɗaga masa ƙafa? Ba ki ɗaga mar ba. Saboda ita aƙalla ta nagarta ce mata ta daɗa bayyana. In ba haka ba, ai ɗan ƴar uwarta Abdullahi bin Zubair kenan da ya yi mata abin da bai kai wannan ba, ai matakin ta ɗauka a kansa ai ya faka. Eh, menene? Ta ce har abada ba za ta ƙare mar magana ba. Da wannan kuma ya isa matsala. Ko ba shi ba da ya haɗa jini da ita, banda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu ne muna raye da ita da ta ba ta ƙara yi mana magana ba, ai muka da matsala. Da kaga shi me mata abu ne saboda ta kyautata ta yi yawa, ike cewa idan ba za ta daina wannan ba to zai mata hajar. An san hajar ko? Shine mai shari'a ta keta maka iya mu'amala da za ka yi ta kuɗi. Kana take ganin shi yaushe aka haife shi zai zo yi mata wannan magana, shi zai gaya mata haka? Ka haka ta daidai mara magana kwata-kwata.
Kuma ta hana duk wani wanda zai je wajenta shiga wajensa, cewar izo da shi. Saboda mutukar ya zo, to masu wanda yake a ƙofar ɗakin da zai masa iso ba zai bar shi ya shiga ba. Har sai da ya yi dabara ya samu wani, ina jin Miswar ne, isa shi lulluɓe shi a cikin kayansa, ije yi mata sallama, ta ce waye? Ice mu ne. Ta ce suwa? Ice wane ne, Makaram ne, a Miswar ne ibn Makhrama, ina jin shi ne. Take cewa ice mu shigo, ta ce kai da ta ce shigo, ice ni da duk wanda yake tare da ni, ta ce eh. Tun tare da shi ba zai kai mata sharri ba. Saboda ina shiga daga shi ne in shiga a guje in kunkume ta, ina kuka, ina bata haƙuri. Saboda haka ta yi kafara akan rantsuwa da ta yi cewar ba za ta ƙare mara magana ba, ba ita ba shi wanda kaga ai ɗan yatta ne ko kuma ƙanwarta ɗayarta, ka gani abinda ya faru kenan. To saboda haka balle kuma wannan magana, ai wannan yana ma nagartatta, nagartatta radiyallahu anha. Saboda haka bayan wannan manzon Allah sallallahu alaihi ya sa an yi wa wa'yansu mutanen haddi kamar Hassan bin Thabit da wannan Mistah ibn Uthatha da Hamna bintu Jahash, wadda Aisha take cewa ‘yar uwarta ita tsoron Allah ya hana ta shiga cikin wannan maganar. A gani? Ita ‘yar uwar kishin na Aisha ce, amma ita wani ita wannan magana ta hau bakinta, wanda Allah yake faɗa, idh talaqanu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tasabuna hayyinan wa huwa indallahi azim. Tace ita ‘yar uwarta to ta ce kishiya ta tsoron Allah bai batta ta sa bakinta a wannan maganar ba. Kaga wannan kuma shine asalin abin da ake kishi dama. Kokari kawai wace ce za ta fi wata a wajen Allah, tunda ƙoƙarin kyauta miji da yi masa daidai ai a cikin biyayya Allah yake. Ba yanzu da aka ɗauko iskanci da shin albarka aka kama na ba. Mace yanzu nan ta kashe mijin ma ba aiki wani balle kishiya ko kuma na wanda duk abin da su suke fata suke nema ba su kai iyayenmu ba, gashi albarkar da Allah ya musu da sutura, wanda ba haka suka zauna da wannan ɗinsu ba. Kuma babbar musibar da za ta nuna maka wai dan mamaki, har kuma wasu malaman su dinga neman taya mata, wayan an zo an ce wai mata wai masu tauyayyen hankali ne. Yanzu kai matsalar mace ta kishi, duk da an san da ɗabi'a, amma inda take kaiwa a kishi baya nuna rashin hankalinta, baya nuna tawayar hankalinta. Idan ba tawayar hankali ba ko ai ta kai mukura a mai son zuciya. Mace fa ta yadda yanzu a auri kanwarta a kai ta wani gidan, gidan mai mata, a auri yarta a kai ta gidan wani, gidan mai mata, a auri ƙawarta ma a kai ta gidan wani, gidan mai mata. Amma ita a duniyan nan ba ta yadda ba. Kuma amma za a tashi magana ita take da bakin cewar ciwon mace na mace ne. Ka gani? Ita duk abin da ike ba iya abin da ta gani a idanta ba, in ba da Allah ya kiyaye ba, san ba cikin tunaninta. Mace a duniya matsalarta ba ta da matsalar ta wuce kishi. Kuma wannan matsalar kishin da wace ce? Da mace ta fi uwarta. Ko namiji ya yi inda mai neman ya hana namiji a wuri saki a duniya, don zai iya hana shi kamar mace? Babu. Ta yaya? In ta san mai aure sakin ne kada ta aurar. To amma sam rashin hankalinta ma ya kai ta ce ma a saki wata ita a aure ta. Ita ba za ta aure mutum ba ma sai ya saki matar. Wanda dan rashin hankali, tunda da matarsa kika zo kika ce i sake ta, ke me zai hana wata ce akan wata ya sake ki? Amma fa duk haka wannan ɗabi'ar ta mata ce, haka kuma suka siya suke. Saboda haka a duniya babu cutar da za a yi wa mace da kuma bashariya, wato ɗan adam gaba ɗaya, irin a ce mace ba ta da na gaba, babu mai sa ta koya hana ta, babu wilaya a kanta. Saboda ba za ka sami mai cutar wani a duniya irin inda namiji ke cutar mace ba, idan ba mai tsoron Allah ba ne. Saboda haka Allah isa cewar ta zama tana da Gata. In baka ba, yanzun nan namiji ya cuce iya yaudare ta abu ne mai sauƙi. Ana surutun a ce namiji ya aure tsoho, ya aure yarinya, an yi waye, an yi wanda asalin tsarin rayuwa wauta ce ma take sa wannan a ciki. In ba haka ba, asali rayuwa ka ƙyale a inda Allah ya halicci bayansa. Wani a halitta ce kwata-kwata wata ba ta sha'awar ta auri yaro, haka Allah ya ana samu. An fahimta? Amma sai a zo wannan ta zo ta can, wanda ai ta ƙarya da ƙarairayi. Aka daina wanda suka koma yanzu shi suka zo aka samu mazan lalatattu, suka zama su koma masu matacciyar zuciya. Mutum hange yake wai ta auri wani mai hali ya mutu, shi bari ya aure ta. Kaji asara. Ita mace ce za ta riƙe shi. To amma kuma Allah cikin ikonsa, Allah ya sa mafiya masu wannan ba ɗaliban ilimi ne, ba masu mutunci ba ne, ‘'yan iska ne. Sai ka samu dama ƙoƙari ma suke su kashe ta ɗin dan su gaji dukiyar. Su kuma abin ba da ake yake faruwa kenan, abin da ke faruwa kenan. An fahimta? To amma ga ita matar manzo Allah sallama gaba ɗaya Allah ya kiyaye ta duk wannan matsalar ta ba a yi haka da ita ba. An fahimta? Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ne wanda Allah ya faɗa, wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Kaga wannan malamai sun shaida ruwaya ingantacciya daga Zuhri, daga Ali bin Abi Talib, ya tabbatar cewar wannan wallazi tawalla kibrahu ɗin nan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ake nufi. Wani ya tabbata kuma yana tabbatar maka da matsayin malamai a musulunci, ba 'yan koran gwamnati ba ne, asalin malinta kenan. Kuma har Allah ya tashi ƙasarsa, in dai da malamai na Allah, to za su zama sun ɗauki wannan, sun kwaikwayi wannan malaman. Al-Imam Zuhri rahimahullah ta'ala ya shiga wajen, ina jin Walid ibn Abdul Malik, sai ka ce masa: "Man alladhi tawalla kibrahu?" Sai ce: "Huwa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul." Kaga shine sarki, shine halifa a duniya, ba mai ikonsa a sannan. Ka gani? Sai ya ce masa: "Kadhabt, huwa bal huwa Ali bin Abi Talib." Ani halifa ne ya gaya mana wannan. Ka gani? Ina faɗa wannan, Zuhuri ce masa: "Ana akzib la abalak?" Ice: "Wallahi launa da munadin minas sama anna Allah abaha al-kadhib ma kadhabt." Sannan ya saƙa bi isnadihi an Urwa ibn Zubair an abihi an Ali bin Abi Talib an Aisha radiyallahu anha cewar wannan allazi tawalla kibrahu ɗin nan shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. To wannan fa shine al-Imam Az-Zuhri, wanda wa'yansu la'anannin 'yan baya suke ƙoƙarin su zaga, suna ganin da haka za su samar wa kansu ɗaukaka, tunda da wa'yan mutanen da suke dama ba su da albarka, su gani suke iya alkhairin ka bari su zage ka don su sami daraja. To gana na Aisha dai da kanta a rawaito daga wajenta, ta tabbatar da wane ne wannan allazi tawalla kibrahu. Eh na'am. Saboda haka wannan shine abin da ya afku a gazwat Banil Mustaliq. An gane ko? Wanda ina kuma daga abin da shafi wannan cewar kamar da Bukhari ya rawaito yake cewa a garan Nabi sallama ala Banil Mustaliq. An gane ko? Wahum gharun. An gane ko? Ne kenan? Bagatatan ba taba zato ba. An gane? Wasu malamai suke cewa wannan yana bayyana cewar ya halatta in musulmi suna da ƙarfin da za su yi jihadi, duk gurin da suka tabbatar da awar musulunci ta je, to ko da su akan kansu ala ta'ayin ba aika musu da cewa su shiga musulunci ba, za a iya far musu da yaƙi. Amma a zahir wannan babu buƙata zuwa wannan. A zahir abin da ya fi lazimi, ɗabi'ar manzon sama take ita ce wato mutsarida akan wannan, shine duk inda zai je kafin ya kai jihadi sai ya kira su zuwa ga Allah. Kai hasali ma bayan wannan in je waje ina tsayawa A tsaya a ji, in an ji kiran sallah a san to an san da zai zama da musulmi a wajen wanda ko kuma sun karɓi musulunci. Ina fata an gane. Wanda kaga cewa an ce a saurara, kaga ina nuna me yiwuwa su ne ana tunanin an kira su ma zuwa musuluncin amma ba su karɓa ba, suna kira su ba su karɓa ba, amma tunda ana sauran musuluncin ya zo a tsaya a gaba a san me Allah ya ba. To kaga wannan shi zai furin jaye akan a ɗauka akan wancan garun ɗin. Ai wannan baya nufin lallai sai mutum bai sani ba. An gane, baya nufin cewa lallai sai mutum bai taɓa jin musulunci ba. A'a, sanda dai baya zato to haka aka yi masa. Wanda kuma da wannan shine ka'idar cin nasara ta yaƙi. An fahimta? Shi za ga har kafiran duniya a yanzu suna amfani da yanzu ko wannan shi wannan Trump ɗin, kaga ai kwana ɗaya kafin ije ice an kama wannan shi shugaban Venezuela, kaga yamar waya, ai sun yi magana da shi da shi da komai. Wanda kaga wannan duk menene abubuwan da ake bi na satellite a iya gane daga ina an kiyasta cewar misali yanzu ƙarfe misali 9 ya koma gida, ƙarfe 9 yake kwanciya. Saboda haka an mar waya mai daga bedroom ɗinsa zai iya ɗauka. Saboda haka an gane ko a tracing ina ne daidai wannan wajen, ina ne kaza, ina ne kaza, ina ne kaza. Ina ba ta an gane. Wanda amma da wannan ina da faɗa, musulmi kawai mu riƙa za mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil da gaske, kuma mu ci gaba da neman taimakon Allah, ba abin da zai same mu illa ma kataballahu lana huwa maulana Allah ya wala tawakkalul mu'minun. Insha Allah Allah sai haɗa mana alhusnayn. An gane ko? Gaba ɗaya an-nasr fi dunya wal akhirah insha Allah ta'ala. An gane ko? Kuma da izinin Allah ko a gidajen muka mutu muna fata Allah ba mu manazil shuhada dan falalarsa, dan ƙaunar manzon Allah sallallahu da duk wani namu. Na'am. To wannan a wannan yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matarsa Juwairiya, an gane ko, ta samu kanta a yanayin wato tashin hankali. Kamar da muka sani akwai bauta. An gane ko? Ana bauta ko ba a bauta? Mecece bauta? Hmm? Na'am? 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 Ba bauta ga Allah ba, bawa da ake a ce ga bawa ga baiwa ga kuyanga da ake faɗa. An gane? Na? A dunkulen ka ɗau bauta ai gazawa ce ko? Ta hukunci ko? A ce ga mutum amma bai kai mutum ba, ko ba shi ne ba? Me bai kai mutum ba? Inda mutum zai ɗau hularsa ya siyar, zai ɗauke shi ya siyar. Inda zai ɗauki ragonsa ya bayar, zai ɗauke shi ya bayar. Illa da ba a ce yanka shi ba, balle a ce ci namansa ko wani abu makamancin wannan ko? Yawwa. A tsarin zamantakewar ɗan adam dama balle a iya wato taƙassi na komawa zuwa asalin inda za a iya yankewa kai tsaye lokacin da bauta ta fara ba a tsakanin ɗan adam. Amma din da aka dawo dai, ɗan adam ya samu kansa a kan wannan ɗabi'ar. An gane ko? Wa ɗabi'a ce tana da muni ƙwarai da gaske. Abin da zai bayyana maka muninta, faɗar da manzo sama yayi cewar mutum ba zai sami wato aljanna ba, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, daga cikin mutane ba samu aljanna ba ce mutumin da ya ɗauki ɗa ya sayar da shi. An gane ko? Yawwa. Wannan ƙarin ai nuna illar abin ne. Amma ba ka ba, ya siyar da shi, ya siyar da shi, wannan hukunci ya tabbata a kansa. Ko zuwa ya binne kuɗin ko ya zubar, laifin dai wannan ya tabbata a kansa. Saboda ai ba shi akan kansa abin ba, abin da ya wancan ɗin. An fahimta? Amma tare da haka musulunci ya tabbatar da bauta ko bai tabbatar da ita ba? Ya tabbatar da ita, amma ta yaya? An gane ko? Bi adyaqi, an gane ko? Abuwa biha. Hanyar tafi kowace kunci ita musulunci ya buɗe ko kuma ibari dangane da bauta. An fahimta? Da daga an yaƙi waɗanda aka cinye sun zama bayi. An gane? A siyar ko a kashe ko a bautar, gashi nan. An gane? Kowane irin yaƙi ne wanda ya fi ƙarfinka ya fi ƙarfinka zai iya ma haka.
Amma a musulunci sai ya zama na cewar ba haka bane, ajazun ne hukumi, gazawa ce ta hukunci wadda me yake sa mutum ya samu kansa a cikinta? Kafircewa Allah subhanahu wata'ala. Saboda mutum ya kafircewa Allah kuma aka zo aka yi yaƙi, an gane ko, har ta kai ga an cinye shi, an fi ƙarfinsa, to zai iya zama fa imma mannan ba'adu wa imma fida'a hatta tadha al-harbu aw zara. Kaga anan ma abu uku ne, sai Allah ya faɗi biyu, cewar bayan kun ci ƙarfinsu, to ko ku yafe musu, ku ce shi kenan ku tafi, in halinku ne ku saki mannu kenan, ko kuma kowa sai ya fanshi kansa. A gani, saboda musulunci Allah ta'ala ya sa ya bar bauta saboda ta daɗa zama mai ibqa'an ala arwahi du'afa, ko kuma wanda ake almahzumin. An gane, mutane daga cinye a wajen yaƙi, to da ai ta kashe su, sai Allah ya buɗe ƙofar da za su iya tsira. Mutum zai zama maimakon a kashe shi an ƙyale shi, bayan wani lokaci Allah ya mabaiwa ya gane gaskiyar musulunci ya tuba. An taimake shi ko ba a taimake shi ba? Shikenan. Saboda sai Allah ya sa cewa wannan mutumin kuɗinka ne, kana kallon kuɗinka ba za ka zo ka cinna mara wuta ba. A yanzu misali ka ɗauka diya misali ta rai za ta iya kaiwa ta kaiwa miliyan 200 da wani abu. To bawan kuma za ka iya samun wanda zai huce ma haka, tun da ka samu bawan da yake mai sana'a, mai iya kaza, mai iya kaza, zai iya wuce wannan. Ina fata an gane ko. Sai Allah ya ce wannan bawan naka ne. Za ka iya samun wannan bawa ɗaya ne, ka ɗauke shi ka je ka siyar da shi, in ta kama biliyan 1. Kowa ne zai kunna biliyan 1 wuta ya ƙona ta. Saboda haka shikenan, an taimake shi, ransa ya tsira ko ba taimake shi ba? An taimake shi. Saboda haka shi yasa Allah sai ya bar wannan ƙofar, kamar inda malamai suke faɗa daga cikin hikimar haka. Saboda kaga a musulunci ƙofa ɗaya ce za ta sa mutum iya zama bawa. An gane ko? Shine ya zama yana ciki ta wannan hanyar. An gane ko? Kuma a haife shi a bautar. Haihuwan nan ko ba ta uba take ba, uba take bi ba, uwa take bi. In ka auri baiwa wata ke cikakkiyar baiwa da musulunci, kaga amma ƙofa nawa musulunci ya buɗe ta bauta, ta yanci tana da yawa. Hasali ma Allah ya baka cewar ko da yaushe kai, kuma ya kwaɗatar da kai akan cewar duk bawan da ka yanta, duk gabar da kake da ita, kima shi ma da ita, to kowace tasa ta fanshi taka daga wuta. Wannan kwaɗaitarwa ce ko ba kwaɗaitarwa ba? Kwaɗaitarwa ce. Duk sanda ka zo in 100 ka yanta, ƙara kanka alkhairi kai. A hasahu Allahu wa nasu, ko guda nawa ne. An fahimta? A wajen kafarar zihari an ce ka yanta wuya, kafarar wannan kisa ka yanta wuya, karya azumi an ce ka yanta wuya. An fahimta ko? Karya rantsuwa an ce ka yanta bawa. Saboda haka ƙofofin da aka buɗe da yawa na yanci a musulunci Allah yawa da su, amma ta bauta guda ɗaya ce ƙwallon ƙwal. Kuma ita ma ɗin Allah ya kwaɗaitar da a kyauta musu kuma a yanta su. Wallazina yabtaguna kitaba ma malakat aymanukum, Allah ce fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Bawanka ne shi ma ka taimaka masa, ka bashi kuɗin ya da maka da su a matsayin cewar ya sami yancin kansa. Ina fata an gane. Yawwa, a wannan yaƙin na'am.
Baiwa idan mallakin mutum ce, ɗan ta haifa shi dai ba bawa ba ne.
Dama wancan ma'ana mai ita ne, shi ma na ubansa ne, ba shi ba bawa ba ne ai, na ɗansa ne kuma ɗan baiwarsa ne. Hasali ita ma ya uwar tasa ta sami yanci daga sanda uban nasa ya mutu, ta zama ya. Kuma shi ma a bisa magana tafi inganci, daga sanda ta haihu bai halatta ya siyar da ita ko ba wani ita ba. An gane ko? Eh. To saboda haka a wannan yaƙin Juwairiya bintul Harith ta samu kanta a irin yanayin da yake faruwa, wanda kamar inda Anas ma yake faɗa a Khaibar, inda zamu gani yake cewa inna iza nazalna bi sati qaumin fasa'a sabahul qaum. An gane? Duk mutumin da yadda duk, an gane ko, damammakin da musulunci shimfiɗa na a kaucewa yaƙi, a kau da zubar da jini, kuma har ta kai ya gama ƙure waɗannan damammakin, har ya zama musulmi kai mar hari za su yi, to kashinsa ya bushe wannan mutum. An fahimta? Yawwa. Saboda haka wannan mutane suka na Salma wannan taurin kan, Allah ya ba shi iko ya kai musu farmaki, kuma aka samu nasara a kansu. Wanda daga cikin waɗanda aka samu bayi ya zama da ‘yar shi wannan shugaban wannan kabilar, wanda shine Al-Harith ibn Abi Dirar. An gane ko? Ita ce Juwairiya. Saboda haka ta faɗa rabon Abdullahi bin Rawaha. Daga ta zo, to ba za su kasa jin labarin manzon Allah sama da kuma irin nagartarsa ba. Saboda ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana neman i taimake ta. To kai tunanin fa wannan, eh? Babanta shi ya jawo har i ƙure haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da damar da Allah ya bayar aka kawo harin nan. Kuma ƙa'idar sarakuna in sun yaƙi, kamar yadda Bilkis ta faɗa ne, idza dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha azilla. Amma da haka shi ta san ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallama ba wanda yake san haka ba ne. An fahimta? Daga ta tafi wajen tana neman i taimake ta, ta je ta biya wannan taifansa ɗin, shine mukataba, ta fanshi kanta. An gane? Daga manzon sama ice mata, ko kuma in miki abin da yafi wannan alkhairi. Ta ce menene? Ice in biya miki fansarki kuma in aure ki. Haka wani alkhairi ta samu wanda ya wuce wannan? Babu. Saboda haka annabi sallama ya biya ya aure ta. Wanda Nana Aisha radiyallahu anha take faɗa, take cewa tunda ta ganta za ta wajen manzon Allah sallama sai ta ji abu a ranta. Saboda me? Saboda ita abin da take kallo daban. Ka gane ko? Ita tana kallon a tsarin da Allah ya wa mutane, a wato tsarin mace namiji ba iri ɗaya ba ne. In mutum zai auri mace mai kyawun ɗabi'u, mai kyan halitta da sauransu haka, in so yake ya zama abin ta mutunci ta yadda ya kamata, mace zai iya sa ita za ta iya gane masa haka yadda ya kamata. Kuma zai wahala namiji duk inda ga rashin mutunci ya iya dacewa da wa'annan sifofin da mace za ta iya dacewa da su. An fahimta? Saboda abubuwa da dama banda za su fi iya sakewa tare, to kuma dama ba yanayi ɗaya Allah ya musu ba. Shi yasa malamai suke cewa a hadisan da suka bayyana sifofin manzon Allah sallama, daga hadisin da ya fi kowanne cika da kuma iya bayani, hadisin Ummu Ma'bad. Saboda me? Ita mace ce, an gane ko, da take kuma da zalaƙa. An fahimta? Saboda haka ita wannan abin da Nana Aisha take kallo, tana gani sai ta ga cewar kawai za ta iya dacewa, an gane ko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zai aure ta. An fahimta? Kuma wannan auren ba lalle wai ka gafa cewar wai ka ce wai sha'awa ce ba ko wani abu. Idan ma ɗabi'ance ai ka ce wani namiji ma shi da sha'awa, ka zage shi. An fahimta? Amma ba iya wannan ne kuma yake sa mai mutunci ya aure ba. An fahimta? Eh. Duk da cewar a yanzu zamani ya lalace, kusan ba ina wai sukan cewar mace in ta ce a sanar da wani za ta aure shi kada a aure ta ko na abu a haka ba, amma da yawa kusan duk matar da ta zo ta ce wani ya aure ta, in baka yi sa'a ba to shi kuma sai ya kuka in ya aure ta. Musibar ban san wannan musibar ba me yasa ba. An fahimta? To amma dai almuhim, namiji na yin aure don tausayi. An gane? Da kuma ƙoƙarin cewar kare mutunci, kamar inda wani malamin mai ke faɗa, Muhammad Mukhtar Shankiti, Allah ƙara masa lafiya, yake cewa mahaifinsa yana gaya masa cewar a duk sanda mace ta nemi ka taimake ta, to duk inda zaka ka taimake ta, ka taimake ta. Wato yana nuna cewar kamar ko ta ce ka taimake ta baka da kuɗi, to ko bashi zaka ka taimake ta ka yi. Yace saboda ita mace matsalarta a koda yaushe Tana da hajar da zai iya wata siyo. To dan kare mutuncinta. Saboda haka wani zubi ɗaya kawai ta zo, wannan bai aure ta ba, wannan bai aure ta ba, to wani ya aure ta don ya cuce ta kawai zai iya yiwa. Wani ce wata zai aure ta ibiya dan yi wannan ya cuce ta, duk da cewa mujtama ne wannan wanda yake mai kyau, amma ana ɗora mu akan ɗabi'ar da za mu fahimci, za mu ringa kallon al'amura. An fahimta? Wani lokacin bakin da aka auri mace ta zauna, ba ina cewa ya aure a sake ta ba, amma ko auren aka yi, auren Allah ya sa ko mijin ya mutu ko kuma auren bai daɗe ba suka rabu, zai iya yiwa ta zauna ba ta sake aure ba, kuma ba ta da wata matsala. Amma asali mace zauna ba ta taɓa yin aure ba yana iya haifar mata da matsalar damuwa a rai. Tana ganin ita menene da ita, me yasa haka, menene irin wannan. Amma dama in dan mace musamman mijinta ya mutu ko suna da mijin, musamman yau da mijin ya rasu, ta ga za ta iya ɗaukan ƙa'idar shari'a ta zauna da mutuncinta da komai da komai dan ta yi tarbiyyar 'ya'yanta. Wannan irin su ne irin matan Qurayshawa da an sama ma iya ba ya ce khairu nisa'in rakibna al-ibl. An gane ko? Su ne mafiya alkhairin wa'annan matan, sun fi kowa tausayawa miji da tattalin abin hannunsa da kuma ƙoƙarin jin kan 'ya'yansu. To dan ta kula da 'ya'yanta, kada ta kai 'ya'yanta gidan wannan agolantaka, an gane? Ko wata tafi ta bar su a wajen ba tarbiyya da ba, ta riƙe 'ya'yanta ta kula da su, an gane? Mutukar ba za ta koma wannan karuwancin social media ba, kuma maganganun banza da maganganun wofi wanda ba su kama ba, an fahimta? Dan ta zauna dai za ta kare dokar Allah, ai babu wata matsala a tare da ita. A nan na cewa dai a auri mace dan a yi maza a kare kan gabar ƙuruce da za ta iya jefa ta cikin matsala, an gane? Abu ne da ke mai kyau, kuma wannan auren za a iya sa shi a cikin irin wannan babin. Ina fata an gane. In ba haka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asali duk da lafiyar da Allah ya bashi ta ɓangaren da yake cewa an Allah ya sayar masa da mata da kuma turare, amma Allah bai sa ya zame masa fitina ba. Wannan yasa Qurayshawa a shirman su suke ganin cewa ko irin wannan ne suka ce mar, duk da wasu malaman suna nuna wannan ruwayar, amma ya faɗi me yake so, in dan mace ne ya faɗi kowa yake so za su aura mar. A gani? Ina shekara 25 ya aure ta girme shi da shekara 10 ko 15 ko kuma 5. Ala ayi halin dai, inda a ce wannan ne a gabansa, bayan ta izo a ruwa ya aure Ummu Salama wadda ke bazawara ce. Gaba ɗaya a matan da ya aura babu fa budurwa in banda Aisha radiyallahu anha. Saboda idan fitina ce a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama, wanda hashahu, an gane ko? Hashahu, hashahu, thumma hashahu, da kwata-kwata mace nawa zai aura? Ba su iyaka ba, ba za su iyaka ba. Amma sallallahu alaihi wasallama Allah bai sa shi haka ba. Kuma wannan shine tarbiyyar musulmi. Yasa babu wani musulmi da yake manzo sama wannan kallon, har aka samu la'anannin da suka zo suke juya magana, suke faɗa haka a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su ce hadisai suna nuna haka. Ya aka didda ba a taɓa fahimtar haka a wayannan hadisan ba sai a yanzu. Duk wanda ya karanta Bukhari, Muslim, an gane, Tirmizi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah da sauran hadisan an zama ingantattu, ina zama yadda fi kowa ganin darajar manzon Allah sallallahu alaihi da bashi, an gane ko, girma irin wanda Allah ya ce a bashi. Amma daga baya kurin a samu wa'yansu la'anannu wanda kaga wannan mun gode wa Allah. Ka duba in kana neman ƙasa take wato hangangan hanga, an fahimta? Na ce hangangan sai na ce hanga dan wai ba ina nufin sunan unguwar ne mai matsala ba, kada inda jikan unguwar ice ko wannan na faɗa, an gane? Ni ma makota ne kuma da malamai na da abokanai da wannan a wajen, an gane? Yawa. Amma dai abu ne da zake nuna a buɗe a haka, an gane? Za ka sa Najeriya a ciki, wanda ko dama ba doka ce ba mu da ita ba. Shi za in mutum ya rashin sa'a wai ice ba doka a Najeriya, shi ko doka ta tashi aiki a kansa zai rena kansa, zai san da akwai. A gani? To duk wanda lalacewa tamu, ka duba ga baiwar da Allah ya mana. Ba dabaran mu bace daurin da Allah ya wa Abdul Jabbar, ba dabaran mu bace. Ina faɗa, ina sake faɗa, duk wanda aka zuba a gabansa, in dai baki ne, musamman kuma rashin tsoron Allah yana iya sa mutum ya zama yana da baki da yawa, tunda ba tsoron abin da zai je zo, gaba ɗayan su ya fi su.
Amma a nan Allah ya tabbatar da abin da ya faɗi zai wa kafirai na alkiyama. Fa amiyat alaihimul anba'u yawma idin fahum la yatasaalu. Duk baki na sai rasa abin da zai faɗa. Dan me? Dan ya taɓa darajar mai daraja sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma gashi abin bakin ciki, dan uwansa kuma ya zo shi kuma masu zagin Allah yake goyawa baya, wanda in yayi wasa wallahi bala'i ne sa wal jabbar sai ya sami wanda ya sami sai ya faka, tunda babu gwaji. Ai wanda ya taba manzon Allah sama, ai girman laifinsa bai kai wanda ya taba Allah ba. Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu. Eh, an fahimta ko? To saboda haka abin da ya lura shine cewar manzon Allah sallallahu alaihi ya auri Juwairiya. An gane ko? Ta zama ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin radiyallahu anhunna wa ardahun. An gane ko? Tayyib. Da akwai tambaya kafin mu dora? Nan. Nan? A ce Abdullahi bin Rawaha. Na'am. An gane? Bayan wannan, ai kafin wannan kamar ya faɗi cewar akwai yaƙin da aka na Dumatul Jandal, wanda wannan gari da ke a can ɓangaren Jof, a can wajen Saudiya da Yaman. An gane ko? To kafin shi wannan yaƙin na Badal Musalak aka yi wannan yaƙin na Dumatul Jandal ɗin nan. An gane ko? Bayan wannan Annabi ma ya auri ita Juwairiya bintul Harith. An gane ko? Yawwa. Ya salam, na yi kuskure akan wannan ko? Yawwa. Yawwa, ita Juwairiya, ka gane ko? Rabon wannan Qais bin Thabit ibn Shammas. Eh, Qais bin Thabit ibn Shammas. Eh. Qais ibn Thabit ibn Shammas. Sannan mala ya ce wa aqadu raihanata fi dhil khamisa. A wannan shekarar da Annabi ya auri wata daga cikin sabi na Banu Quraiza wadda ake ita Raihana. An gane? Amma Ibn Kathir ya rinja da cewar ba matar manzo Allah sama bace, ita ma kamar Mariya ce alqibtiyya, kuyan gassa ce. An gane ko? Na'am. Na'am. Na'am.
ثم بنو لحيان بدأ السادسة.
Eh, da wani yaƙi na da gazwatu Bani Lihyan. An gane ko? A shekara ta shida Annabi sallama ya je, kamar inda Ibn Kathir ya faɗa a cikin littafinsa. An gane ko? Wanda manzo zama wannan ashabul raji na wanda aka kashe su, Annabi sallama ya je dan ɗaukan fansar su, amma wayannan duk suka gudu suka ɓuya a cikin duwatsu. Saboda manzo sallama ya dawo. An gane ko? Saboda babu yaƙin da aka yi. Eh, na'am.
وبعده استسقاؤه وذو قرد وصد عن عمرته لما قصد.
A shekara ta shida manzo Allah sama, daga cikin hadisin da suka faru akwai istisqa, sallah ta neman ruwa. An gane ko? Wanda a ciki manzo Allah sama yayi istisqa, ya nuna kuma inda ake yi, shugaba ya fita zuwa musalla inda ake sallar idi, wanda abin da yake bayyananne da daidai da hadisan Annabi sama shine ba a sallar idi a masallaci sai dai in ana ruwa. Al'asulu fita ake yi fili. An gane ko? Annabi sallama ya je nan yayi, kuma da ya din a kafin wannan yayi istisqa akan mimbar, shi ma za a iya yiwa liman ina sallar a lokacin sallar juma'a misali. An gane ko? An sama ya roki Allah ruwa, Kuma Allah subhanahu ta'ala ya amsa, ya sanar, ya shayar da a bayansa. Yawwa. Na'am. Sannan kuma aka yi yaƙin da ake shi Zuqarad. An gane, bayan wancan gazotu Bani Lihiyan ɗin, an gane ko? Yawwa. Sannan Uyayna bin Hisn ya kawo wa ɓangaren gefen Madina hari, an gane ko, kan dabbobin manzo sama da ake kiwo, ya kashe mai gadin kiwon nasu ma, an gane ko? Yawa. Saboda haka da wannan bayanin ya zo, annabi ya fita da sahabbansa, amma wanda yake a gabansu a ran nan ishi ke gaba ibo can shine ahadu adda'il arab. In an ce adda, wato mutumin da yake mai gudun tsiya wanda doki ma ba zai iya riskarsa ba, an gane? To a Larabawa da akwai wanda suke fitattu da suke da wannan sifar a ciki, da shi wancan Amr bin Umayya ad-Damri da aka faɗa, da kuma a Salama ibn al-Akwa, an gane ko? Saboda Salama ibn al-Akwa shine fara bin su, an gane? Shi kadai ya bi su saboda gashi dama ina da gudu kuma ya iya harbi, saboda zai harbe su kuma i kewaye ta baya isha gaban su, suna tunanin ta baya aka harbe su kuma suna gaba ma su kuma haɗuwa da wani harbin. Haka har manzon Allah sallallahu ya zo, an gane ko? Ina harbin suna cewa khudha ana ibn al-Akwa wal yawma yawm ar-rudda'i, an gane ko? Saboda haka an zama ibisu har aka samu wanda mutane suka asarar ta yi musu yawa, ana ta ji musu ciwo, saboda haka dole suka haƙura suka bar wa'annan dabbobin, an gane ko? An zama ya zo ya same su, aka mai da su inda ya ƙarasa wani wannan ruwa da kira shi a Zuqarat, an gane ko? Yawa. A nan an zama izo isan sani, aka yanka ɗaya daga cikin raƙuman da aka karɓa. Sannan bayan kwana ɗaya da wuni ɗaya ya koma zuwa Madina, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa a wani shekara kuma ta shida ghazwatul Hudaybiya ta faru, yaƙin Hudaybiya, an gane ko? A ɗazu na fara magana akan ghazwa da ake faɗa, za ku san ana faɗar ghazwar amma ba a yaƙi ba kwata-kwata, kamar Hudaybiya. Amma umuman na yi magana cewar sirar manzon sama malamai sun ba ta sunan magazi. Kaga kamar Bukhari shine Kitabul Magazi, za ka bayani na sira da yawa a ciki. Saboda me? Saboda cewar sira ghazawat min ahammi alwaqa'i at-tarikhiyya fi hayati sallallahu alaihi, kuma sannan iza a kulli ghazwa, kama yaqul ulama, an gane ko? Iza a kulli ghazwa, an gane ko? To akwai kuma injazun hadari wa ijtima'i, saboda asalan gairu mutasawwar, gairu mutasawwar, an gane ko? Imkaniyatul qiyami bi ghazawat duna madha musanadat ijtima'iyya wa injazat, an gane ko? Tadhu bi ma yahtaju ilaihi al-ghazwa wal ghuza, an gane ko? Ai an fahimta ko? Duk sanda aka ce an yi yaƙi, to tabbas, duk sanda aka ce an yi yaƙi, to tabbas akwai ci gaba da kuma injazi da aka samu ta ɓangaren rayuwar mutane. Wanda mutane suna cikin yunwa, ta za su iya zuwa yaƙi? Za su iya yi ba. Suna cikin ƙaƙanika yi da sauransu haka. Ina fata an gane. Yawwa. Saboda haka za ka samu wasu rubuce-rubucen da mustashriqun suke ƙoƙarin sai sun aibata komai, duk abin da manzo sama yayi sai sun aibata shi. An gane ko? Za ka suna faɗa wannan cewa bayanin tarihin manzo sama kawai bayanin yaƙe-yaƙe ne. Ai san zuciya ne wannan. Ai ba zai iya ai wa'annan ghazawat din babu kuma injazat ijtima'iyya wa iqtisadiyya ba. An fahimta ko? Ai ba zai yi ba. To saboda haka annabi sama igiya sahabbansa cewar yayi mafarki, wanda kuma ru'yatul anbiya haqq wa ru'yal anbiya haqq.
An gane? To da ya mafarki ya je na dawafi a ɗakin Allah, saboda haka suka ƙara shauƙantuwa zuwa nan ɗaki wanda ja'alahu Allahu azza wa jalla mathabatan linnasi wa amna. Kuma su a cikin mutane ma suna musamman ne, sun san garin garin su ne, kuma dama ga wannan baiwar da Allah ya sa a zukatan mutane, kuma kowa daidai imaninsa. Amma an zo an hana su wannan waje zulman wa udwana, wanda wannan ne yasa Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi ismihi wa sa'a fi kharabiha. An fahimta ko? Na'am. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama riga sahaban sa kai suka yi munna, ya kuma fita da sahabi 1000 da wani abu, wajen 400 zuwa 500. An fahimta? Ya zo Zulhulaifa, an gane, ya ahalla bil umra. Ma ma'ana ahalla? Eh, ahalla, eh, rafa'a sautahu. An gane? Al-ihlal shine ma uhilla li ghairi llahi bi, abinda aka ambaci sunan Allah, sunan wani ba Allah ba wajen yanka shi. An gane ko? Saboda haka ya faɗi cewar labbaik Allahumma umratan, ahalla bil umra aw ahrama bil umra. Ahalla faɗar ce, an gane ko? Ahrama kuma aikin. Saboda me? Saboda li'anna hunaka ashiya wa umuran, an gane ko, mubaha yusayyiru hal ihlal wal ihram mahzura ala al muhrim. An gane ko? Farawa daga me? Tufafin da zai sa, ba zai sa kaya wanda suke mai dinki ba namiji, ba zai taɓa gashinsa ba, ba zai sa turare ba. An fahimta? Yawwa. Ba zai farauta ba, ba zai taɓa farcensa ba. An gane? Ba zai sa takalmi sinke ba. An gane? Sau ciki. Sai dai idan bai samu sau cikin ba, to ai bai samu wanda yake buɗe ba, sai iya sa sau ciki amma yanke shi daga baya. Duk da akwai hadisi wanda yake ya inganta na in mutum bai samu din ba zai iya sa sinke din. An fahimta? Eh. Amma abin da yake ya fi wa mutum, musamman mu anan alhazai, a sa ka jagoranci alhazai, to kada ka tafi wace zaka sa musu takalmi sinke. An fahimta? Abin da yake mazhabar garin ku in ba saban Allah ba ce, to ba buƙatar sai ka fito da mutane wani abu daban, kai kan kai wani daban ne ko kuma wani abu. An fahimta? Yawa. In dai ikhtilaf ne na ulama, wani abu da yake kuma sa'ir ai wannan, to babu wata buƙata ta ai wannan. An fahimta? Yawa. Saboda kana sama ya tafi, ya tafi, wanda tafiya ce za ta iya kai mutum kwana daga Madina zuwa Maka kilomita nawa ne? Eh, Madina zuwa Maka, daga Kano zuwa Abuja fa kai bai kada 45 ko anya na mu tsarin rubuta kilomita namu ne na shirme. Wani lokacin sai ga an rubuta kuma ka je ka sai ga an koma baya. Yanzu ka je yanzu nan, in ka je nan wajen Kurna kafin ka karasa Bacirawa, za ka ga inda wannan motocin suka, za ga an sa Abuja, za ga an sa 416, kilomita 416. To kaga wannan daidai wannan adadin shine daidai in ka baro Zulhulaifa a Madina, gurin da ake ihrami mutanen Madina, wanda zai kama kilomita 5 tsakaninsa da cikin garin Madina. To in dai ka bar Zulhulaifa ka hau daidai in za ka fuskanci Maka, za ka rubuta 416, dama kilomita 416 daga nan zuwa Makka. An fahimta? Wannan tafiyar in za ka yi ta a raƙumi, to za ka iya yin sati 2 idan sauri kake yi, ba wanda za ka galabaita kanka da kuma abin hawa ba. An gane? In ku ta kama ma kamar wannan ce ta na zama da sahabbansa, tafiya ce mara sauri sosai, zai iya a sati 2 zuwa 3. An gane? An sama da ita bar sahabbansa har sai da ya isa zuwa waje da ake shi Hudaybiya. An fahimta? Da ya zo Hudaybiya ɗin nan, a nan tunda Qurayshawa sun samu labarin zai zo, Saboda bakin cikin da suka haɗa shi tun daga yaƙin Badar har zuwa Ahzab, suna ciki da manzon Allah sallama, buƙatar sa bata biya ba. Sai suka ga cewar ba za su hana shi kuma ba za su bar shi shiga ba. Haka Annabi sallama ya ce a je a gaya musu shi ba yaƙi ya zo ba, ya zo ne yana mai girmama ɗakin Allah subhanahu wata'ala. An gane, suka yi ta turo jakadu, wanda a cikin jakadun da suka turo manzo Allah sallama, annabi sallama ya ce ai Quraysha ababan tausayi ne, wai ha Quraysh, ya ce kad an hakatumul harb, sun ɗauko dalaba gammo, sun yi Badar, sun yi Uhud, sun yi Ahzab. Ahzab ko da ba a kashe kashe ba dai, me ya faru? Ai sun kashe kuɗi. An fahimta? Saboda haka ana zama duk da su suna nufinsu da sharri, amma ina tausaya musu, alkhairi yake nufinsu da shi. Wanda kaga wannan shine tofa abin da ake faɗa dangane da kafirai: ka tausaya masa, kai masa fatan Allah ya sa ya gane alkhairi, amma ba ka ƙyale kai addinin ka ba a sau da shi ba. Gashi kaga mushrikai ne, eh? Amma na san haka ya faɗa, yake cewa ba na zo ne dan in hana dan yaki ba. An gane? Saboda haka ba zuwa ne dan yaki ba. Idan ko wannan abin da Allah ya koyar da shi ne, ya ce to wallahi, an gane, ba zan bar wani abin da ke kai ba hatta tanfari da salifati. Yace sai dai in a raba kaina da wuyana. Me kenan? Ya zama kisa kenan. Wanda wannan shine abin da ya wajen musulmi, duk musulmi isa cewar shi da musulunci da izinin Allah to har abada. Ana cewa mutuka raba ko, to mutum ma ba ta raba ba, tunda da izinin Allah addu'ar fadirar samawati wal ard, anta waliyuna fid dunya wal akhirah, tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Duk wanda muka rasa ma Allah muna roƙonka Allah ka sa kai masa baiwar ya riske ka akan haka dan kaunarka da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana ka suka turo jakadu, wanda daga ciki akwai Budail ibn Warqa. An gane ko? Akwai Budail ibn Warqa al-Khuzai, wanda shi da ya zo wajen manzal sama ya ga abubuwan da suke akwai, ji bayanan manzal sama, sai akwai ma ya ga Quraysh a ce ni ina ganin babu buƙatar wato a hana waɗannan mutanen zuwa ɗakin Allah, sun zo ne suna masu girmama ɗakin Allah. An fahimta ko? Sai kaga ba wanda ke da ikon ya hana mutane zuwa aikin Maka, duk da cewa kaga amma abin bakin ciki ta shekarun ba da suka wuce, kada Allah maimaita mana. Ke ki tashi ki zauna, tashi ke i. An gane ko? A shekarun baya kaga an zo an yi magana wai wani corona ko, wanda aka hana mu komai, sai dai muna fatan kada Allah ya yafe wannan abin, amma Allah ya ɗora wannan narkon akan waɗanda suka kawo wannan abin da wanda suka goya musu baya da gangan. Yawwa, babu yadda za a yi maganar sallah haka kurin a zo a ce musulmi su daina zuwa sallah. Mutum wai a ce za a kawo yi ana jam'i an ana ruwa ba, wannan ai shirme ne. Ana ruwa, ruwan aka ce saboda shi, amma na fa sha'irar aka hana gaba ɗaya. Ai da bambanci ko ba bambanci? Da bambanci. Da haka malamai suke cewa inda za a ce gari na musulmi su ce su sun yadda kullum su sallah, amma sun daina sallar jami'i, to wannan dole a ce su koma. In ma ba su koma ba, dole musulmi su haɗa kai su yaƙe su ko ta ƙarfi sai sun koma. Ba a zama a gari babu sha'air na musulunci, ba zai iya yiwa ba. An gane ko? To amma tare da haka, wani abu da an kashe ta da ba kowa na ji ba. Yawa. To amma tare da haka, a wannan baya nufin cewar abin da wa'yansu kuma suke ƙoƙarin kawowa cewar wai aikin haji a mai da shi wai a yi wani international body wa duniyar musulmi su zama su za su kula da wannan aikin hajin. Wannan shine ƙarshen sharri da kuma ƙoƙarin cin amanar addinin musulunci da musulmi. Ai da na gaba akan ga zurfin ruwa, Filistin haraminmu na uku ko, Makka, Madina, Baitul Maqdis, wanda wannan masallacin rigimar sa ba ta wai 'yan Gaza bace kurum, ba ta 'yan Filistin bace, hakkin musulmi ne gaba ɗaya. Duk wani annabi to shi Allah yake ba kula da wannan masallacin. Malamai suka cewa wannan shine abin da a daren Isra'ila Miraji da Allah ya haɗa manzo Allah da annaba gaba ɗaya ya jagorance su. To kamar ka ce a zamanin yanzu kamar an yi handing over ne, wannan amanar masallacin ta koma hannunsa da shi da al'ummarsa, wanda duk da a zamaninsa ba a karɓa ba, amma al'ummarsa suka san cewar wannan wajibinsu ne, an karɓa lokacin Al-Faruq Umar ibn Khattab. Saboda akalla mutanen Filistin ko ba komai ka ringa yi musu addu'a, kai suke karewa, aikinka suke yi. Idan yau aka ce ba mutanen Filistin da za su tare Yahudawa, to za su tsallako garin da yake gaba, daga nan su tsallako har inda kake sai sun same ka. Imani kan Allah ba duk surutun suna zuwa ko ina ta hanyar waya da waye da waye, duk wannan wasa ne, ba zai ishe su ba. Ina fata an gane. Sadaka ya wajaba mi ta addu'a. Wannan sharrin da aka mana a ƙasar nan na magana haraji da waye da waye, to Allah ya mana magani, Allah ya iya mana. Asali ma kaga mu dama ɗaya cikin abin da mutane muke yin muka yi asara kenan. A ƙa'idar musulunci ai babu haraji, babu, babu. An fahimta? Kai hasali ma ka zama kai mai aikin rabanu ne, aikin haraji ne, to wani yana cikin, kana cikin wanda suka fi kowa tsananin azaba. Azaba ka ta fi ta mai zina a wajen Allah. Ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba ne? To me dalili? Eh, to an gane da aka zo bayan jefe Gamidiya, an zama da zai mata sallah, aka kai mata sallah bayan ga abin da ta yi, an zama me ya ce? Ice ta yi tuban da lauta baha sahibu max. An gane ko? Kuma max, an gane me almukus? Su ne ai haraji. Ice inda mai karɓa haraji ne ma iya wannan tuban, Allah zai gafarta masa. Kaga kenan laifinta na zina, wal iyaz billahi, bai kai wancan ba. Saboda ka tsari ne aka ɗauke mu aka mai da mu wani tsari na arnanci ƙarfi da yaji, amma kuma don surutu ake cewa muna nema mai da ƙasa ta musulmi. Mu yanzu ƙasar nan idan